Asiri ya ƙara tonuwa a Kannywood. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Abin al'ajabi dai baya ƙarewa a wannan duniya, yadda rigima ta ɓarke tsakanin Murja da Samha M Inuwa. Samha M Inuwa dai ta shiga al'amuran Murja ne, inda take ce mata bai kamata ta dinga irin bidiyon da take ba, inda wannan ta jawo mata, ma'ana aka ce allura ta tono garma. Ku saurari wannan bidiyon domin ku ga yadda ta kasance tsakanin Samha M Inuwa da Murja TikTok.
Bar in faɗa miki abin da baki sani ba. Wallahi ko yanzu kika daina yin abin da kike yi a TikTok, kin riga da kin jawa kanki abin magana, kuma sannan kin jawa 'ya'yanki abin magana. Ba fa za ki gane hakan ba sai yayin da aka zo neman aurenki, ko kuma nan an jima kaɗan in aka zo neman auren yarki, ko kuma ɗanki idan ya tafi wani gida neman aure, a nan za ta gane cewa ashe wannan ballagazancin da kika dinga yi zai taɓa rayuwarki kuma zai taɓa rayuwar 'ya'yanki. Ni shine abin da nake nuna miki, saboda kin riga da kin haihu na ɗaya, kin haihu na biyu. To me ya kamata ki yi? Sai ki jawo ƴaƴanki mutunci. Ko za ka yi abu, ka yi abu na mutunci, na daraja, na da'a, ba wai ka dinga abu na rashin hankali ba, ana zuga ka ana cewa baka da hankali, baka da hankali. Ko kuma ba laifinki bane, alhakin mijinki ne yake binki da kuma bakin iyayenki, su suke bibiyanki, suke saka ki wannan abu. Saboda abin da kike yi, duk wanda ya ga abin da kike ya san ba lafiya kalau ba. Duk wanda ya ga abin da kike wannan rashin hankalin ya san mai lafiya wanda bayi da bakin iyaye ba zai yi wannan abin da kike yi din ba. Bakin iyayenki ne ke binki da alhakin mijinki, saboda kin ga bayan kin yi zaman aure, auren ki kin kashe shi ya mutu, ƴaƴanki biyu, kika ɗauki miji kika kai gidanku, kika ce ga miji kin kawo zaki aura. Babanki ya na'am da shi, kika iso da shi, ya ɗauko sadaki ya kawo. Daga baya bayan ya kawo sadaki, kika ce ke nan duniya baki san zance ba, ba za ki aure shi ba. Shi ku babanki ya ce to tun da ki riga kin kawo shi, dama shi neman kai yake da ke, kin addabe shi, dama kin dame shi. Ya ce to tun da ki riga da kin kawo miji ko nan duniya baki isa ba sai ya daura miki aure. Haka aka daura miki aure, kika gudo garinku, kika bar garinku, kika gudo, kika taho yawon tambel ɗeɗe, kika samu wannan dan saurayin naki, wannan dan yaron kika saka shi gaba, kike tsotse majinin jikin shi, kika biye mishi wannan dan rawan, dan tsalle-tsalle wanda ke koya miki rawan, kika biye shi, kuka dinga rayuwanku. Kuna nan ma har yanzu ma kuna kan rayuwanku, dan na san ba kun daina bane. To kin ga wannan alhakin mijin naki da wannan bakin iyayen da yake binki da wannan wanda kika sa ya kai sadaki, kika ce bara ki aure shi, baban ki ya ce kin aure shi nan, aka daura miki aure kika aure. Kin ga yanzu da ma aure kike wannan abin kenan, da aure kike wannan abin. To mu dai mu ce ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji Allah ya tsare mu da masu halayya irin naki. In mai shiriwa ce, Ubangiji Allah ya shirye ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yau a ce sai mutum yayi maɗigo zai zama mutum a gurinku, sai mutum yayi homo zai zama wani a gurinku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ba zan yi ba, ba zan yi ba, ba zan yi ba. Talauci ba hauka ba ne ba, talauci ba hauka ba ne ba. Da zan je in yi abin da na san al'arshin Ubangiji girgiza yake yi. Kun daɗe ba ku yi min sharri ba, kuma kun daɗe ba ku zage ni ba. Murja ba za ta yi maɗigo ba, Murja ba za ta yi homo ba, kuma Allah sai ya ɗora ni akan ku. Allah ya fi ku bi izinin lahi. Allah ba zai taɓa bari na in shiga cikin wannan halin ba. Kamar yadda nake zaune da iyayena lafiya cikin girmamawa, in ma taimakon iyayena nake, ai da halak ɗina nake ciyar da su, kuma gurin sana'a ta ce da ni da shi nake ciyar da su. Amma ba zan yi maɗigo ba, ba zan yi homo ba. Dan Allah daga nan an Mahadi ya bayyana kun ta cewa kaza a kaina, kun ji zan yi rayuwa a haka. Kuma in Allah ya yarda sai Allah ya tona muku asiri a duniya, sai Allah ya tona muku asiri a doron duniya. Insha Allah sai kun haɗu da tozarcin Ubangiji. Abinda al'arshin Ubangiji yake kaɗawa a shine za ku dinga rinjayen mutum idan bai bi ku ba, shine ɗan iska wulaƙantacce a idan ku. In Allah ya yarda ku jira sammacin Ubangiji. Ku kaɗai ire-iren masu irin wa'annan maɗigon. Na yadda kamar yadda mutane suke cewa ina aikata matsala, ka taɓa gani ko kuma ka taɓa shaidawa ko kuma ina yadda aka yi? Ni fa ina rayuwa ta ne kawai da in ba mutane nishaɗi. Amma wane ya ce ce kaza, ya ce ce kaza a kai, ku je ku tuhumi asalin masu laifi, ga su nan. Nasiha ba haramun bane idan kai wa ɗan uwanka musulmi nasiha, ba haramun bane ba. Amma ga asalin inda ake laifi, ga An ƙyale su. Sai ni